Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Ina ma kowa fatan alkhairi, sannan kuma ina muku godiya da yadda kuke bibiyar wannan channel ta mai albarka, wato Biyo Ungogo Tech. Kar ku mance ku yi mana like, ku yi mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa, ku zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon shiri za a sanar da ku. Yau shirin namu a yau, insha Allah za mu kawo muku shiri akan yadda za ka yi blocking ɗin account number ka da zaran wayarka ta faɗi, ko kuma ATM ɗinka ya faɗi, ko kuma kana da wayoyi biyu, babbar wayarka ta faɗi, ATM ɗinka ya faɗi, amma kuma kana da ƙaramar waya, wanda ƙaramar wayar nan da kake da ita, layin da ka yi rijista a banki yana cikin ƙaramar wayar. To yau insha Allah zan nuna muku wani sabon code wanda za ka zo ka yi blocking ɗin wannan account ɗin naka, ko da ATM ɗinka ya faɗi, babu wanda ya isa ya ɗeban maka kuɗi a cikin bankin ka. Kwanaki na kawo wani code waɗanda suke masu kama da waɗannan, to amma wannan sabon code ne. In Allah ya so ya yarda, ku daure ku kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ku ga yadda code ɗin nan suke. Insha Allah kuma kana yin wannan, babu wanda ya isa ya taɓa maka kuɗi, ko recharge card ba za a saya a katin a account ɗinka ba, ko kati ba za a taɓa maka ba na cikin account ɗinka. To insha Allah wannan bidiyo shi ma muna tabbatar zai burge ku, kuma idan ya burge ku, kar ku mance ku yi mana sharing da 'yan uwa da abokan arziki, sannan su ma su amfana. Da farko abin da za ka yi kawai, sai ka zo ka shiga wannan waje naka da ake kira. Ga dai laɗita nan wanda zan danna in sa lambobin kira in kira wanda nake so. Idan muka buɗe ta haka ta kawo mu wannan waje, sai mu zo mu sa *737, sai mu danna *911, sai mu danna hash, sai mu zo mu tura kira. To idan muka tura kira, kun ga abin da ya nuna mana: "Your phone number is not attached to an account." Suka ce wannan number tamu ba ta jikin ainihin, ba mu buɗe account namu ba da ita. Kuma wannan abin da na nuna muku akan GT Bank account ne zai yi amfani. Akan GT Bank account, amma lambobin da za ka tura zamanto akan layinka ne da ka buɗe GT Bank account. Kamar yadda ya nuna mana haka, idan har layi na ne wanda na buɗe GT Bank account, to kana danna wannan code ɗin kana turawa, shi kenan an riga an yi blocking ɗin account ɗin naka. Ko kai baka isa ka ɗebi kuɗi a bankin ba sai ka je sun buɗe maka. Duk wanda ya tsinci wayarka ko kuma ya tsinci ATM ɗinka bai isa ya ɗeban maka ba kuɗi a bankin ka. To kun ga wannan hanya tana da amfani. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku saurari, ku kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Kuma kar ku mance ku yi sharing da 'yan uwa da abokan arziki a Facebook da Twitter da Telegram da TikTok domin su ma 'yan uwa su amfana. Mun gode.